Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Malamai, ɗaliban ilimi, kowa ya tashi ya yi amfani da dama da Allah ya bashi. Babu wani harkan arziki da Allah zai ma mutum mafi tsada wadda zai ribata duniyarsa da lahirarsa kamar ilimin addini, a karantar da shi, a yaɗa shi. Matuƙar aka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, ba wani struggling da za ka yi na kyautatuwa a duniya da lahira kamar karantas da addini da yaɗa addini. Domin shi ne aikin da Allah ya zaɓi annabawa da manzanni da wannan aikin. Ka tashi ka nemi ilimin addini, kuma ka tashi ka karantas da addini. Allah yana so a yada addini, Allah yana so a karantas da addini. Ya shar'anta ma bayi su kaɗaita shi da bauta. Ba zai yiwu a kaɗaita Allah da bauta ba in ba a san yaya da a bauta mishi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya domin neman ilimi, yanzu abin da ya fidda shi ya tafi neman ilimi, sahalallahu lahu tariqan ilal janna. Da wannan hanya da ya bi, wannan hanya da ya kama na neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi, mala'iku suna sarawa, suna girmama ɗalibin ilimi, ridan bima yasna, saboda gamsuwa da sana'arsa, abin da ya sa a gaba. Wa innal alima, malami ko mai neman ilimi, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi, duk mala'ikun da suke sama suna nema mishi gafara, duk halittun da suke ƙasa ko bishiya, in malami ya wuce bishiyar tana roƙon Allah ka gafarta ma wani. Hatta alhitanu fil ma, annabi ya ce har kifin da yake cikin ruwa. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati wal ardi, da mala'ikun da ke sama da dukkan halittun da suke ƙasa, da dukkan halittun da suke ƙasa, hatta namlata fi juhriha, annabi ya ce har tururuwa a cikin raminta, wa hatta alhitan fil bahari, annabi ya ce har kifin da yake teku, la yusalluna ala muallimin nasil khaira, suna salati da neman gafara mawadda yake karantas da mutane alkhairi, yake karantas da mutane addini. Ba abin da za ka riƙe ka samu rabo na duniya da lahira kamar harkar ilimi na addini. Kar ka yadda a ce ka naɗa kafa gabarin neman ilimin addini. Abinda kuma ka samu duk kankantarsa ka karantas da shi. Ba wani matakin da aka ce sai ka kai na ilimi kafin ka yi wa'azi ko kafin ka karantas. Kawai abinda ake buƙata ka karantas da abinda ka sani. Balligu anni walau aya. In aya ɗaya ce yau ka yi bayaninta, ita ka sani, gobe ma in ka tashi ka yi bayaninta, baka faɗi ba, kuma kai ba jahili ba ne. Abinda ka sani, abinda ba a so kar ka shiga abinda baka sani ba, da ka bata kai ma ka batar. Abinda ka sani karantas da shi, ka karantas da shi. Abinda ake buƙata yi don Allah, yi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man talaba ilman li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini domin ya yi kafaɗa da kafaɗa da malamai, shi alfahari yake so ya yi wa malamai da ilimin, au liyujariya bihi sufaha, ko ya dinga musu da jahilai ko wawaye yana ƙure su, ya yi magana da wancan ya ce mishi da kiki, ya yi magana da wancan, kawai ya je ya dinga ƙure waɗanda ba su da ilimi. Au yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma saboda ya samu followers da yawa. Adkhalahu Allahu nara, annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne, Allah zai shigar da shi wuta. Ko yayi don kafaɗa da kafaɗa da malamai, Ko yayi don ya jahiltar da wadda ba su da ilimi, aw yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma saboda a ce in yana karatu shi yafi kowa masu sauraro. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne. Don Allah ake yi, don neman yardan Allah ake yi. Wadda ya nemi ilimin addini, ya karantas da ilimin addini, ya yi kira zuwa ga hanyar Allah don Allah, don neman yardan Allah, to ya kasa kuma ya sayar. Amma shawara ce.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.